Yanayin mu, social media ne ita ce sana'ar mu. To ba matsala ba ne a addinin Musulunci iyalinmu a ce muna fitowa muna bidiyo da su?
Idan ba ka yi abin da addini bai yarda da shi ba, idan abin da ka yi bai saba da addini ba, daga shiganka, daga lafuzanka, maganan da kake yi, da shiganta da lafuzanta, babu komai. Idan abin da kuke yi din kuma abin da ya yarda da Allah ne. Shi ba a ce ma mutum a yin kaza ya halatta ko bai halatta ba, ya yayi kaza shine ai da yawa masu kira zuwa ga Allah suna amfani da wannan damar, suna bidiyo tare da su da iyalinsu don yin abin da zai zama da'awa da kira zuwa ga Allah. Sallu ala nabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwan musulmi, kamar da kuka saurari wannan G-Fresh ne ya yi wa Prof Makari tambaya dangane da yadda suke fitowa da matansu a social media, wanda duk wani musulmi mai hankali yana Allah wadarai da wannan mummunan rayuwa da yake yi ta, wato ko a jahiliya ba a irin wannan. Amma ku duba yadda ya ɗau amanar addininsa, wanda in mun kula da G-Fresh a zahiri da gaske masa wannan tambayar, domin umirna an nahkumu bizawahir wallahu yatawalla sara'ir. Amma sai dai abin takaici yadda Prof ya sa falsafanci da shubha da ya kawo a cikin wannan maganganu, wanda ya ɗau amanar addini ya baka ka ci amanarsa irin wannan. Da haka duk wanda ya san G-Fresh da abin da yake, ba buƙatar ya ce wai in abin da zaka yi ya dace da addini ne. Gaba ɗaya shi G-Fresh ɗin ma bai ma san meye musulunci ba, abin da yake yi kai tsaye karo da addinin musulunci ne. A wannan gaba mai haɗari ka buɗe masa ƙofa, wannan buɗe ƙofa ce ta ɓarna. Ina zarfu zaman, ina zarfu makan? Ka kalli haliya da muke ciki, ka kalli wa za ka ba fatawa a yayin da za ka yi wannan fatawa. Wannan ƙofa ce ka buɗe wacce ta ruguza addinin musulunci ce. Don haka yanzu mu je cikin Ahzab aya na 33, mai Allah ce: wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Wannan aya ka kalli Ibn Kathir al-Dimashqi yadda ya kawo a cikin tafsirinsa, ya kawo maganar Mujahid. Ka kalli sababin saukar ma ayan, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da matan wa'inda suka muminai. Ashe idan mutum mumini ne, to Allah ya hana ka bar matanka suna fita, fitar nan su yi kwalliya yadda la'alla wasu mazaje za su kalle su. To yanzu a wannan zamanin akwai wata fita da ta kai social media? Ai har gwara mace ta fita mubasharatan a zahiri da ta fito social media ɗin nan. Haƙƙin Allah yana gaba da haƙƙin miji. Sai ka ji wani jahili ya ce ai matarsa ce, to me dan ya taɓa ta? A'a, in tsakaninsu ne khassa, rayuwa ce wacce take wato ainihin keɓantacciya. To amma in ya fito ɗin nan yayi, Annabi ya ce ko labari mutum ya ba da kamar mazunaciya ce ta haɗu da mazunaci ya kwantar da ita akan hanya ya zina da ita, mutane suna kallo. G-Fresh da ya auri mace ya kashe kuɗi dan ya mayar da kuɗi ana ba shi tallulluka, yana neman suna, yana ƙara neman followers, da matarsa yake talla, yake harkokin iskanci. Yanzu ku duba bidiyon nan da na samu ku fa, shine abubuwan da yake yi. To wanda ko Qur'ani mace take karantarwa, kamar da shi Prof ya faɗa, malamai ittifaqan sun haɗa kan cewa almar'atu kulliha aurat, mace gaba ɗaya ta al'aura ne, muryar ta fitina ne, bai halatta ba. Ko karantarwa suke da da'awa kuskure ne. Shine wani abin da wato raji'i malamai suka tafi a kai. Amma yau a ce wannan fasiki, wannan lalatacce jahilin musulmi, ka buɗa masa wannan ƙofa ta wannan ɓarna da yake. Domin me? Akwai amsar da idan ka kalli mutum ka san irin amsar da zaka bashi, domin wato in ka kalli maslaha ka kalli kuma mafsada, ba ɓangare ɗaya ake kalla ba. Wannan ayar ka duba tafsiri ya malamai suke bayani akan ta. Amma yau kawai ka zo ka buɗa masa wannan ƙofa, mutanen da ba sun daraja aure ba, wanda suna cin mutuncin sunnar Manzon Allah, shi yasa suka fi son malaman bid'a. Kun ce hatta 'yan fim ma, wato ainihin hadisin Sayyidina Umar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam mala'ika yake zuwa yake tambayar sa akhbirni an islam, ƙarshe da aka gama suke cewa to wannan shi ma kamar fim ne. To ba dole kai sun lalike muku ba, su yi iskanci su barna, ba ku fito gaskiya ku ga musu ba. Amma sai ku tare cewa hakan wai shi zai sa wai su shiru. Wallahi wannan ƙofa ce ta barna da shiru kai shi yafi ma alkhairi. Ka fito ka ga mutum gaskiya, in zai bi ka ya bi ka, in ba zai bi ka ba kawai shikenan. Amma kuma son neman yadda al'umma, wallahi ka ji tsoron Allah. In mun yi gaba sai ku dawo da mu baya, in mun saƙa ku warware. Wallahi duk inda gari yake akwai 'yan bid'a, gwara 'yan ta'adda a garin wallahi. Wannan fitina ce, sharrun sa yafi sharrin Bello Turji.
Dan haka ƴan uwa musulmi, za mu jefa masa shi ma ƙalubale da shubhar, tunda wannan ƙofar wallahi prof ya kamata a ce fa ku ƙyale fa mutane fa su addinin nan fa da Allah yake so fa, ku ƙyale mutane su addinin nan fa da Allah yake so fa, ku ƙyale mutane su addinin nan fa da Allah yake so fa. Idan kuka buɗe wannan ƙofa za ku rubuta addini. Da haka ga shubha mu ka amsa mana in falsafancin ne, ka kawo mana kaf a cikin Alƙur'ani da umarni ina ne Allah yake cewa a shiga musulunci, ina ne kuma Allah ya ce kada a shiga wani addini wanda ba musulunci ba. Da umarni muke so kawo mana. Ai ana Allah ya ce me? Udkhulu fi silmi kafa. Kaga silmi aka kalmar musulunci aka ce ka kawo mana da aka ce udkhulu fil islam kafa, babu. In kuma akwai ka kawo. Sannan ka kawo mana inda Allah yake cewa la tusriku, kada ku yi sata. Ka kawo mana inda Allah ya ce a cikin Alƙur'ani kada a yi sata. Ai Allah kawai ya ce mana me? Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Sannan me? Ka kawo mana inda Allah ya ce la tazni, kada ku yi zina. Ka kawo mana inda Allah faɗo na a cikin Alƙur'ani da umarni, amma me Allah ya ce me? Wala taqrabu zina, malamai suke bayani. Sannan muna so ka kawo mana inda Allah yake ce mana la tashrabul khamr, kada ku sha giya, da lamun nahyi. Amma me Allah ya ce mana me? Innal khamra wal maithar, ya kawo mana cewa duk da tiye daga cikin ayyukan shaitan. Amma me Allah ya ce mana? Ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Kaga ashe kenan ku sha din, amma in kun fita daga, in kun dawo hayyacin ku sai ku je ku yi sallah. Kawai a halin sallah ne kenan ba a so a sha giya. Wallahi malaman bid'a ku ji tsoron Allah. Duk wannan shubhar ruguza addini kuke so ku yi. Wai ka ce wani wai ai kaza, wato annabi bai ba dalili ba ne, a ina ne annabi ya hana? To a ina ne Allah ya ce kada ai sallah, annabi ya ce kai kada ai sallah raka'a, sallah asuba raka'a biyar? A ina ne annabi ya ce kada ai sallah isha'i raka'a 50? A ina ne annabi ya ce kada ai sallah azhar raka'a 30? Ya kamata wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi malaman bid'a ku kuke bata mutane rai. Muna so mu karantar da sunna zalla, amma duk ku kuke dawo da mu baya. To ba za mu taɓa bari ba wani ya zo ya yaɗa shubha ya buɗe ƙofar ɓarna. G Fresh, wannan abin haramun ne, ka bari, ka ji tsoron Allah. Matarka matarka ce, ka ajiye ta a gidanka. Haka ku duba J Town, shi ma ya tambaye sa akan wannan dada fa, dada ne yake yi, wai ce masa ba komai, kawai kana wankewa kana gyarawa ta yi, ba wani laifi, ba haramun ba ne. Ya kamata ka gane su ma mutum kawai tara su ma ya gyara ko ya mata wani salo na kitso, wannan shi ne ba. Amma wannan dada sufantuwa ne da arnaman tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya sufantu da mutane yana tare da su, daga cikin su yake, ya zama kawai shi ma su din. Da haka ya gaya mana da wanda annabi ya koyi ko kamanceceniya, ga mu wani annabi mai dada, mutum ya zo ya abu daga arna a gani, duk wanda ya kwaikwayi arna ya zama su, kuma ka zo ka kawai ka bashi fatawa suna ta jin daɗi. To wallahi wannan ɗariƙar Tijjaniya za ta zamto a ce mata Tijjaniyawud. Yawwa, kamar da yake Kannywood, Tijjaniyawud ko Tijjaniwood, Tijjaniwood, Kannywood, kawai haka ne wa'annan mutanen fim suke mutane, kuna ɓata mana rai, kuna ɓata addinin musulunci. Da haka wallahi ƴan uwa musulmi, hatsari ne muke ciki ba ƙarami ba. Jahilan musulmi suna ganin wa'innan da ba sa musu wa'azi akan ɓarnarsu, suna ganin su ne malaman Allah, su ne wanda suke son su, suka fi yarda da su, amma sai suke cin amanar su. Mu da muke gaya muku ba kwa jin daɗin nan, wallahi mu ne masoyanku. Mu muke gaya muku abin da Allah yake so ba abin da ku kuke so ba. Da haka laifi ne duk wanda yake fito da matarsa fasiki ne, duk wanda yake fito da matarsa bujirarre ne, mara jin maganar Allah ne, ɗan iska ne lalatacce. Da haka mata killace su ake a mutunta su. Rashin kishi, ka fito da matarka social media, wani abu ne guda ɗaya wanda G Fresh yake wanda ko da mutuwa yayi za a ɗauko shi a rataya a ce ga wani abin arziki ne. Ya ce fa shi neman kuɗi yake da matarsa fa, aure. An nikahu sunnati, annabi ya ce sunnata ne. Ka ga mun magabaci guda ɗaya ne yake wannan abu, na da ko na yanzu. Kai haka kake yi? Ai kai malami ne ko? Ba rawa za ka irin ta G Fresh ba. Ka taɓa fitowa da matarka kuna yi ne? Ai kamata ya ka ba su babban misali, ka fito da matarka kuna yi. Amma baka fito da matarka kuna yi ba, duk da abu mai kyau ne karatu ba, sai wanda yake rawa da iskanci ka zo ka buɗa mai ƙofa, wai ka ce wai in abu yake mai kyau, ba haka ba. Kawai fito ala tul ka gaya masa wannan haramun ne. Allah ya ji kansu Dr. Idris, inda irin su aka wannan tambayar ala tul za su gaya ma gaskiya. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, in ma shakiran wa in ma kafura. Kai wallahi Allah wataran malaman bid'a, in dai akwai malaman bid'a wallahi kai.